Tambayar da yake shi wannan dattijan, Allah ya saka masa da alkhairi, gashi da tarin shekarunsa amma ya ba da lokacinsa yana zuwa ya saurari wannan karatu. Allah ya saka masa da alkhairi. Ya ce tambayarsa shine masallatan nan da muka ce ana gina su kawai ba lissafi. Ya ce to idan mutum ya je sallah a irin wannan masallatan, yaya matsayin sallarsa? Idan har masallaci ne wanda shi mai masallacin da ya zo ya gina, kun fahimci cewa ba ya gina wannan masallacin don ya kwashe jama'ar masallacin da yake makwabtaka da shi ba ne, ya gina ne kawai don yana sha'awar gina masallaci ko yana son ya gina masallaci don Allah ko wani makamancin haka. Irin wannan kun san ai abin gina masallacin yana kasuwa kashi biyu. Akwai wanda su dama don su kwashe jama'ar da suke wani masallaci da ya daɗe a gurin suke gina masallacinsu. To irin wannan masallacin idan kai sallah a ciki kana da laifi, saboda irin masallacin ne Allah subhanahu wa ta'ala ya hana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shiga yayi sallah. Allah yake ce masa la masjidun ussisa ala taqwa ahaqqu an taquma fihi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce masallacin da aka assasa gininsa akan tsoron Allah, Allah ya ce masa ya Rasulullahi shine irin masallacin da za ka zo ka ya cancanta ka je ka tsaya kai sallah a ciki. Irin masallacin da kuma sai da aka yi rigima an so a kwata tsohon masallaci, masu tsohon masallaci suka nuna dabi, aka gagara ƙwace musu masallacinsu. Bacin rai da damuwa da jin haushi yasa aka zo aka gina wani masallaci a gefe da su saboda a kwashe musu jama'a. To irin wannan masallacin ka haramun ne, laifi ne, haramun ne. Da ƙarfin murya ina faɗa fa, haramun ne, laifi ne ka je ka tsaya a irin wannan masallacin kai sallah. Wasu malaman sun ce idan kai sallah a ciki ma bayan Allah bai karɓa ba sai ya rubuta maka zunubi. Wannan shi ne. Saboda an yi irin wannan wasu munafukai, kun san manzon Allah ya sha fama da munafukai. Munafukai a zamanin manzon Allah wanda suke cikin sahabbai suka yi imanin ƙarya, an samu mutum 470. Mutum 470 suna cewa manzon Allah musulmai ne su, mutanen kirki ne, amma munafukai ne, ba da gaske suke addinin ba. Kullun da su ake haɗa makircin yadda Annabi Muhammad za a kashe shi. Za mu ji Allah yana cewa iza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakazibun. Allah ya ce ƙarya suke, a idanka suke nuna ma suna son ka, in sun koma gefe ba sa son ka. Irin wannan munafukan sai suka je suka yanki fili, annabin bai sani ba, annabi yana limanci ba, tsakanin masallacin da na manzon Allah ba nisa, su ma suka je suka gina masallacin. Sai da aka kammala ginin aka zo aka kwantar da kai ga manzon Allah. Kusan munafiki ya iya magana, munafiki ya iya lallami da kwantar da kai da nuna ma shine na Allah ko yana son ka. Suka zo suka kwantar da kai ga manzon Allah, suka ce suna gayyatar annabi ya je ya buɗe musu masallaci. Annabi ya ce to shikenan, za mu ga ya za a yi. Annabi ma'ana ya nuna musu zai duba ya gani. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana dawowa, masallacin a Madina aka gina shi. Annabi yana dawowa daga gurin yaƙi, bai shigo gari ba, Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da wahayi ga manzan Allah cewa ya umarci sahabbai ya waru waɗanda zai wara wannan masallacin su je su rushe shi, su ƙona rufin masallacin, su ƙona shi, su ƙona masallacin, su rushe shi. Manzan Allah ya ce a je a rushe masallacin kuma a mai da masallacin bola da za a dinga zuba shara. Ma'ana bola ce tafi daidai da masallacin. Ba a yi masallaci ba, masallacin bola ya kamata ya zama. Mu lura me yasa aka yi haka? Ba su gina masallacin dan Allah. Allah ya ce sun gina masallacin ne tafriqan wa irsadan Liman haraba Allah wa rasuluhu.
ورسوله.
Allah ya ce sun gina masallacin ne don su raba kan mabiyan manzan Allah.
صلى الله عليه وسلم.
Sun gina masallacin ne don su rage wa manzan Allah jama'ar da ke zuwa su yi shi. Kun ga sai a yi limamai biyu, Annabi Muhammad yana jan sallah, ga can wani ma yana jan sallah. Allah ya ce a je a rushe. Manzan Allah ya turo sahabbai suka cinna wa masallacin wuta, aka rushe shi, aka mai da gurin bola. Jama'a mu lura, a zamanin Annabi me yasa aka rushe masallacin? Suna son su raba wa manzan Allah kan jama'a. Shi kuma Annabi me ya zo yi? Haɗa kan al'umma. To duk malamin da yake burin ya fasa kan al'umma, Allah zai so shi? Sai dai Allah ya tsine masa albarka wallahi. Wannan shi Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, wallahu a'lam.